Yayi kamar mace ce ma. To Allah sai dai kuna gane ma dai abin da yake yi, ko ji kuke kawai? Ina kuna ganewa? Ina? To Allah ya sa. To za mu tashi ce zuhurul haq asalu inaratul kauni, shi na sayin da yake tafiya. Za mu tashi akan me? Alkaunu kulluhu zulmatun ko? To wannan inda za mu karanta shi yana daga cikin abin da akan yi kuskuren fahimtarsa. Kuskuren fahimtarsa shi ya kawo wahadatul wujud, shi ya kawo ‘yan haƙiƙa da suka kuskure fahimtar wannan, ko kuma waɗanda suka karantar da su suka kuskure wajen fahimtar wannan. Daman illar ya zama ka koya wa kanka da kanka da karatu shine ka haifar da barna, ko kuma son zuciya ya zama yayi tasiri akan iliminka, shi ma sai ka haifar da barna. Don haka son zuciya bacin zuciya, babu sharri kamar son zuciya. To nan na wahdatul wujud shine ayan hakika cewa komai Allah ne, cewa gaba ɗayan halitta abu ɗaya ne, shine Allah kawai, shine wahdatul wujud, cewa duk abin da gani abu ɗaya ne kawai, ba wani bambanci, abu ɗaya ne, ne ɗayan nan Allah. Alhali mai waƙa yana cewa wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahida. Komai ka duba zai gwada maka Allah ɗaya ne, a ikonsa, a ƙarfinsa, a mulkinsa, a iliminsa, a kaza nasa. To su kuma sai suka ɗauki abin suke ganin kawai sai ya kowa ya zama Allah. To a nan ɓarna ta zo. Kun fahimta? To shi ne ɗan shi yasa shi wannan littafin shi ya kamata ma dinga karanta, da ya na ga ya fi kyau. Wannan ya fi naku ce ga shi yayi masa babinsa daidai zuhurul haq asl inaratul qawl. Kaga wannan ya fi kyau na mal Nasir na liman ne. Sai a je shirin da ya makara kuma sai a yi aure wani wani. A yau tun da wani lokaci in hajiya ta aike shi ba sai yadda hali ba. To shi ya yi masa babi wanda shi ne ya kamata dama, zuhurul haq asul inaratul kaun. Alhaqu kullum alhaqu ma'anarsa shine daidai, shine dacewa, ba gaskiya ba. As-sidqu shine gaskiya. Kalmar sidiq ita ake nufi da gaskiya, ita bature yake nufi da honest. Amma alhaqu ma'anarsa daidai, dacewa, abin da ya kamata, abin da ya dace, abin da yake daidai, shi ake cewa haq. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Mun saukar da shi ne ta hanyar da ta dace, da dacewa muka saukar da shi, shine wa bil haqqi anzalnahu, da daidai da dacewa muka saukar da shi. Ma'ana wanda muka aiko da alƙur'anin nan shi ya dace, kuma wanda ya dace shi ya kamata a aiko, aka aiko, kuma ya zo da abin da ya dace ya zama daidai, shi ne ma'anarsa. Amma ba da gaskiya muka saukar da shi kuma da gaskiya ya sauka ba. A'a, a'a, sadaka bihi, can kalmar sidiku wa sadaka, to wannan sidiku shine gaskiya, amma ba alhaqqu ba. Am gani? To shine ya ce alkaunu halitta kulluhu baki ɗayan duniya, da abin da ka sani da abin da baka sani ba, zulmatun duhu ne, a duhu yake. Ko me ka gani a duniya a cikin duhu yake. Wa inna ma alarahu, abin da ya haskaka shi, zuhurul haqqu fihi, bayyana daidai a tare da shi.
Shine bayanar Allah a kansa. An gane? To can bayanar Allah fihi da indahu da alaihi da qablahu da ba'dahu. Kamar yanzu misali wannan masallacin nan, ko da yake duk gilashi ne, amma a waye gari a ce a yi duhu, ba rana kuma babu wata, ba komai, duhu ya zo baƙiƙirin. To wannan wurin da yake da duhu, me zai haka kashi fitila? Ma'ana kowane abu ka gani a duniyan nan, wato in babu taimakon Allah a ciki ko rahama Allah a cikinsa ko tasirin Allah a cikinsa, ba shi da amfani. Duk wani abu in ba Allah a cikin wannan abun ba zai kyau ba. Shi ne kawai abin da ake so ka gani. Duk wani alheri da ka gani, to dan Allah ya sa alheri, amma Allah ya cire alherin ba za ka gan shi da kyau ba. Shi ne akalla. To an gane ko cewa kowane abu na duniya Allah ne ya yi shi, shine farko. Kuma duk wani abu da yake duniya nan da Allah ya yi, idan Allah subhanahu wata'ala bai haskaka shi ba, to ba zai haskaku ba, ba zai amfani ba, ba zai alheri ba. An gane? Ma'ana abin da ake so ka gane shine kowane abu ka gani komai lalacewarsa akwai alherin da Allah ya ajiye a cikinsa. Kai ne mai laifin da ka gano wannan alherin. Komai lalacewa abu, misali giya, Qur'ani ya ce tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasan. To kaga giya ce amma na samun kuɗi a ciki. Fihi manafi'u lin-nasi wa ismuhuma akbaru min naf'ihim. Komai na duniya an ka ba a jikinsa akwai wani alheri da yake jikinsa. Kila kai ne baka gano alherin da ke jikinsa ba, sai sharrin ka gani kawai. An fahimta? To kowane abu na duniya ka gani, to Allah yana da tasiri a kansa. Kuma in Allah bai yi tasiri akan wannan abin ba zai yi kyau ba. Wato cikon wancan zancen ne da aka yi magana makon da ya gabata. Idan Ubangiji bai maka aliɗifi ba, sai ya maka ni'ima ka kibin sa ta. To daga cikin azabar da zai ma shine hana ka bi shi da ni'imar. To alkaunu kulluhu zulmatun, halitta dukkanta a cikin duhu take. Wa inna ma alarahu, abin da ya haskaka ta, zuhuruhu alhaqqu fihi, bayyanar alherin da yake cikinta, bayyana daidai a cikinta, wato Allah da ya sa alheri a ciki. Famar alkauna, wanda ya kalli halitta, walam yashhadhu fihi, bai ga Allah a wannan halittar ba, au indahu, bai ga Allah a wurin wannan halitta ba, au qablahu, ko bai ga Allah kafin wannan halitta ba, au ba'dahu, ko bai ga Allah bayan wannan halitta ba, ina faqad a'awaza wujudul anwar. To samun haske ya gagare shi. Wato duk wanda baya ganin cewar Allah shine mai iko akan komai, shi ya komai, kuma komai sai da ikonsa da tasirinsa, wanda bai gano haka ba, to gano haske na Allah ya gagara. Wa man lam yaj'al lahu nuran fama lahu min nur. Allahu nuru samawati wal ardi. To shine, kuna fahimta? To ya ce faqad a awaza, abin da kace awaza, abin da ya gagare ka. Faqad a awaza wujudul anwar, to samun haske ba guda ɗaya ba. Ya hadi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subul salam. To wujudul anwar, wanda bai iya ganin Allah a komai ba, to samun haske ba guda ɗaya ba, jami'in haske, Bahaushe ba shi da jami'in haske, sai dai haske kawai, ba da jami'i. Amma Balarabe da jami'i na haske, anwar. To haske daban-daban daban ya gagare shi. To shi da su kuma yan hakika sai suka ɗauka cewa kwata ma Allah ne, su ma Allah ne, itace ma Allah ne, mota Allah, komai suka ɗauka Allah ne, saboda sun jahilci yadda ma'anar wannan take.
Na gani a jaridar jiya ma ta daren Juma'a, Aminiya, Ɗahiru Bauchi ya ce duk yan hakika ba musulmi ba ne. Na ce zance ya ƙare. Ha, ba shi kenan ba, an guda ko haka, tunda wanda za su tinƙaho da shi su ce su tijjalawa ne ko kadirawa ne ko to ga wani sufi a cikinsu ya ce ya kai su ya raba su da musulunci. Kaga mun faɗa ba muka faɗa ba, jarida ce ta faɗa. Aka sako wani shi kuma a cikin jarida, shi kuma ce shi ba kafiri ba ne ko a cikin karan ka buɗe ciki can wani namanta ma sunansa, an fahimta, ya ce shi ba abin nan ba ne. To fahimtar wannan ya ce to wanda yake bai gano wannan ba, wa hujibat anhu, sai ya zama na cewa shumusul ma'arif, jam'in rana shine shumus. Mu a Hausa rana ba ta da jam'i, alhali rana ɗaya ce daga cikin taurari, tunda akwai ranar ta fita. To rane kun da suka fi ranar da ka sani. To shumusul ma'arif sai ya zama na cewa la hasken fahimta wa hujibat anhu, an kare shi da ganinsa, bi hasbi bi sahabi al'asar, da hadari, da kufan hadari. Misali rana idan hadari yayi hadari tana ina? Duhu ma za ka gani ko? To kamar yadda hadari yake rufe asar kufan rana a daina ganin ta, ko tauraro ma ɗauka ba za ka gan shi ba ma, hadari ya rufe. To kai ma sai ya zama na cewa rane ku nan ba fahimta, haske na fahimta kai ma rufe ka. Saboda me? Saboda ka kasa ganin Allah. Kamar da hadisi yake cewa, wanda yake wancan hadisin naka, fa aqulu sam'uhu allazi yasma'u bihi wa basaruhu allazi yabsuru bihi wa yaduhu allati yabtishu biha. Sai Allah ya zama hannunka da kake riko da shi, kafarka da kake tafiya da ita, wai ai ba Allah ne zai zo ya zama ba. Sai ya zama tasirin Allah da ganin girman Allah ba za ka yi abin da baya so. Kun fahimta? To da haka duk waɗannan su sai su dinga ɗebo waɗannan abubuwa, ya wallahu wa khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah shi ya shi da mun aka ta kamar yan jabariya. A'a, jahilci ne. Ai yanzu idan aka zo kace da Allah a sa min hannu, ko ai ba dole sai na takarda za a sa maka hannu ba, ko dole a dafa mu, ai ba sai an tura ka ba. Masu doguwar kafa su suke samun abu kaza, masu hannu da shuni, ai duk wannan ba abin ne ba, zance ne ya kawo shi. Ko a ce ai su ne da gari, ko a ce an sa musu hannu in ya dan haukace. An fahimta? To wannan ai zance ne, salon zance ne. To shine ya ce alkaunu halitta kulluhu baki ɗayanta zulmatun duhu ce. Wa inna ma anarahu, abin da yake haskaka duniya, zuhurul haq, bayyana alqur'ani ko bayyana annabi Muhammad ko bayyana musulunci, duk ka masa rayi, ko kuma bayyanar daidai, adalci shi yake haskaka duniya yayi. Ko kace bayyanar Allah, cewa a yadda akwai Allah, a girmama Allah, abu Allah shine zai haskaka duniya. Kun ga abin da ke nufi? To alkaunu kulluhu zulumatun, halitta baki ɗayanta duhu ce. Wa inna ma anarahu, abin da ya haskaka duniya, zuhuruhul haqqu fihi, zuhurul haqqu fihi, gaskiya ta bayyana kamar da ake cewa, amma ma'anarsa daidai, ko Qur'ani ko hadisi ko musulunci, kamar da Allah ce Allahu nuru samawati wal ardi. Famarra alkauna, wanda ya dubi halittar duniya kaf, ya dubi halittar duniya kaf, wa lam yashhadhu fihi, bai ga Allah a cikin wannan halittar ba, bai ga aikin Allah a wannan halittar ba. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. An gane ko?
To wanda bai ga Allah a cikin halitta ba, ma'ana bai ga gwanintar Allah ba, fi ahsani taqwim, bai ga cewa kai wannan aiki na Allah, bai iya gano gwaninta da ilimi da ƙoƙari da hikima da kudura irin ta Ubangiji a wannan aikin ba, ya kasa gano wannan a cikin wannan, au indahu, ko kuma a'a in ya zo wurin cewa a wurin ya kasa gano hikimar Allah a wurin. Misali kamar da Allah yake cewa a cikin suratul Nur, ya hango iza indahu, suratul Nur sarabi ɗin nan, hatta idza lam yajidhu shay'an, na'am, kasarabi a'maluhum ko kasarabin. To kaga yadda suka zo wajen inda ko fa wajadallaha fa fahu hisab, ko isa ma Allah a wurin. Ma'ana duk inda ka je ka cimma, ko ina ka je ka kasa ganin Allah a wurin da ka je, ma'ana misali ka je wani gari ka kasa ganin hikima Allah a wannan garin da ka je wani wuri ka kasa ganin wannan wurin da ka zo, ka kasa ganin, kamar misali ka shigo masallacin nan ka kasa ganin wata hikima da Allah yake da ta inda huke. Ka je wani wuri ka kasa ganin wato tasirin Allah da ikonsa a wurin. Au qablahu, ko kuma ka kasa tuno cewa kafin wannan abin ya zo akwai ikon Allah akai. Ka kasa gano ikon Allah da tasirin Allah da rahama Allah da komai akan wannan abin kafin wannan abin ya zo. Au badahu, ko kuma bayan abin ya zo. To duk mutumin da ya kasa ganin ikon Allah da tasirin Allah da hasken Allah a kowane yanayi, a kowane lokaci, an fahimta ko? To faqad a'awaza wujudul anwar. To samun haske ba guda ɗaya ba, hasakuna, ba wushi ba shi da jam'in haske, amma al-anwar jam'in haske ne. To hakika haske ya gagare shi, samun haske ya gagara samun haske. Idan ya zama na cewa wato zancen nasa kamar carbi ne fa, ɗaya ne a jikin ɗaya, ɗaya a jikin ɗaya. Za mu zo can gaba cewa idan har Allah ya yi wani hukunci ko kuma kana da naka hukuncin, to ka zo da hauka. Kamar misali Bahaushe ya ce idan rana ta fito, to shine shi za mu karanta. An gani? To in ya zama na cewa girman Allah baka ganin ikon Allah da tasirinsa da ƙarfinsa da hikimarsa da alherinsa a cikin abu, to kamar misali idan aka yi haɗari ka karere, to ya kaga dai baka mutu ba. Idan aka yi haɗari ka mutu, shikenan an kira ka ko? To ina amsawa. An fahimta? Sai ka mutu. To sai kenan in da za a zauna a nutsu sai ga wani abu ya zo, da yana da rai da ya ga musibar tafi wannan, amma sai Allah ya kashe shi. An fahimta? To komai in ka kafin abin ya zo kila ka gani, ko bayan ka gani, ko a cikin abin ka gani da shauransu. To wa hujibat anhu shumusul ma'arif. Ma'arif mun yi maganar ma'arifa a baya ko? Ko bai maganar ma'arifa ba? Allah za kuma fahimta. Ko an yi maganar ma'arifa. To haske na ma'arifa, rana ta ma'arifa, sai ya zama da cewa an masa hijabi bi sahabil asari, kamar yanda hadari yake rufe kufai na rana ko na wata. An gane? To kamar misali shi annan shi a sharhin nafi na cewa ai zuhuruhu azza wa jalla wa tajallihi bi ma'ana annahu tajalla alaihi bi zatihi wa qala lahu kun fakana lam yashhadhu fihi ay a'jabahu fi ma fi kauni. An gane ku? Kun fahimta? Daga wani mutum ya zo ce ai wani abu kaza Allah ne, wani kaza ne, to bai fahimci Ya zo da kuskuren fahimta. Allah sa kun gane abin da ake so. Shine abin da ake so da ka gane shine cewa ka dinga ganin tasirin Allah da ikon Allah da ƙarfinsa da iliminsa da hikimarsa a cikin komai. Kada ya zama da abu dinga abkuwa baka gane hikimar. Kamar misali, in kana kallon Najeriya da yadda ake yi da ɓarnar da ake, to sai kuma ka kallo wani alherin da ke cikin Najeriya da babu shi a wani wuri, ka kallo wata albarka da babu ita a wani wuri. In misali aka waye gari gidan wani ya rushe saboda ruwan damuna, to ai Bahaushe ya ce idan gemun dan uwan kai kama da wuta, kai kuma sai ka koma ka shiga tunanin naka gidan ya shuru ko bai shuru ba. Ai daga nan gaba kan ga zurfin ruwa. Cewa kamata yi kullum kwakwalwa ka ta dinga tunanin hikimomi cewa abu ba su baya afkuwa a banza. Allah bayan abu a shirme babu tsari ba zai yiwu ba. Kun fahimta? Yau shi kamata kada ka yadda akwai namu da Allah zai babu tsari babu lissafi, ba zai yiwu ba. Sai dai kai ka kasa gano hikimar da take ciki. Idan ka ga wani Allah ya masa kuɗi, kuma ka ga wani shi ya tafa fita kai kasa yin kuɗi, to kamata yi ka tsaya ka ga hikimar me yasa wanne ya samu kuɗi, me yasa wani ka samu. Ba kawai ka tsaya kana tunanin an maka samu, an maka asiri, ka kasa samun kuɗi ba. A'a, me yasa ka kasa samun kuɗi, me yasa wani ya samu kuɗi? In wanda ya ci jarabawa a makaranta yayi na ɗaya, wanda ya zama na ƙarshe, ya aka wanda ya zama na ƙarshe, wanda ya ci jarabawa. Wannan ma'aunin zaka dinga aunawa shine kana kallon Allah ko ina. Kada ka yarda Allah yana yin wani abu na kuskure ko ba daidai ba, ba zai yi ba. Allah sa kun fahimta. To gashi yayin maka fasara ya ce nan shi babu ya ce dalilu qudratullahi bi hilyatin nasi an ru'yatihi. Sai ya ce da kai me mimma ko mimma yadulluka ala wujudi qaharihi subhanahu an hajabaka anhu bima laysa bimawjudin ma'ahu. Yanzu tabaranka ko in ka sa tabaro kana gani, ai shi tabaran baka ganin san dai wankake ne. Gilas da kake sawa na karatu in gogagge ne ya gugutas shi ba za ka gan shi ba, sai daga abin da ke gaban ka. In ko ka so ganin to ka tabbatar tabaran nan ina buƙatar ƙara goge shi.
Malam, ba ido kama ai wanda yake gani akwai abin da yake gaban
Eh eh, lens, eh, baka ganin sa.
to ai baka gani.
Ah, ka taba ganin wanda ya ga idan sa ma in ba mudubi ba? Ko akwai wanda taba ganin idan sa ba mudubi ba? Kuma idan sa ba ne in an ce ina ai ba gan shi ba. Kuma shi ya kamata ya fi gani, amma bai kasa ganin idan sa, amma zai ga komai wanda ga idan sa ba. Ko kuma yana nan. To shine abin da Allah yake faɗa, abin da zai gwada maka Allah ƙaharu ne. Abin da ya kare ka ganshin ba wani abu ne wanda yake a jikinsa ba, amma kuma ya hana ka ganshin. Kamar yadda kai gashi abin a jikinka amma ka kasa ganin sa. Ga ido a jikinka amma ka kasa gani idonka da kanka. To kamar da kasa gani idonka da kanka, idonka ya gagare ka, to na kuma Allah idan ya ce ba za ka gan shi ba. Ba wai yanzu inda a ce Allah yana so a gan shi sai a gan shi haka. Amma mai waƙa ya ce man qala annahu yarahu bi ainihi fa zalika zindiqun dagawa tamarrada. Duk wanda yake yana ganin Allah karara a fili, wannan zindiki ne yayi dagawa. Yaji mai magana. An gane ko? To wannan duk Allah ake so, saboda inda za mu je a karatun bai zo ba, nan ji ne maka shimfiɗa ka fara ganin girman Allah ne. Sannan kamar yaro jariri, wa yake fara ganin daraja a duniya? Uwarsa. Ita take ba shi nono, take masa wanka, ita ya sani. Sai ya girma kuma ya ga babansa yana shigo da abinci ana ce ne masa kaza, sai kuma ya san babansa, sai ya zama a duniya su ya sani. To kuma kowa ya gani a duniya sai ya ga waɗannan ya fara fahimta. Shi yasa Ubangiji a Alƙur'ani bai taɓa cewa uba ya kyauta wa ɗansa ba, saboda ba a buƙata a gaya masa. Amma sai dai a ce ɗa ya kyauta babansa, don shi bai san alherin da babansa ya masa ba. Qur'ani ne yake cewa bil walidaini ihsanan, amma bai taɓa cewa bil abna'i ihsanan ba. Allah bai taɓa cewa uba ya kyauta ɗansa ba, saboda wannan a ɗabi'ar uba ce. Ba wani uba, ba wata uwa da ba ta son ta kyauta wa ɗanta, ba wata uwa da wani uba da baya son ɗansa ya ɗaukaka.
Zaka shi ba buƙata a gaya masa abin da zai, saboda shi ɗabi'arsa ce. Shi ɗansa ne bai san irin alherin da ubansa ya masa ba, shi sa ake kiransa da shi ya bi uban. Amma shi ubansa ya san alherin da ya samu na ɗan. Shi yasa ma yake zuwa ya sai ragon suna, in bai da kuɗi ya so matanadi. Shi yasa yake zuwa ma ya je ya siyo kayan barka, in bai da kuɗi ya so matanadi. Ya je ya siyo kayan ƙauri, in bai da kuɗi ya so matanadi. Duk wani abu da zai samu yaron nan ko yarinyar nan kafin ta zo duniya, yana ƙoƙarin yin shiri in ba shi da kuɗi kafin lokacin. Saboda me? Saboda shi ya san abin da zai samu. Amma shi kuma ɗansa in ya tashi idansa baya gano masa alherin da ubansa ya masa, saboda lokacin da aka fi yin su duk bai san abin da ake ba. Shi yasa ake cewa ya bi babansa, saboda shi ba shi da ɗabi'ar, ba shi da wannan ɗabi'ar ya kamata ya ubansa wani abin kirki, ba shi da wannan ɗabi'ar, sai an gaya masa. Shi a karan kansa na ƙyale shi ba zai saurari uban ba. In kana son ka ga misali, idan uba ya kwanta a asibiti, ɗansa in ka gan shi yana biyarsa, Allah Allah yake warke fita, shi ba dan ɗan uban yake so ya warke ba, dan shi ya sami yanci yake nema. Ko in kuma ka gan shi in ya zo ya gaishe shi, ba zai iya zama awa 24 yana nan ba, ba zai sai ya kosa, ba ma kawai sai ya kosa ba, sai ya kagaro abin da zai fita daga wurin, dan jikinsa babu. Amma idan shi uban ne dan ba shi da lafiya, shi zai saki jikinsa yana son ya rayu. Ka fahimta? To shi yasa shi aka ce da shi wa bil walidaini ihsanan, ake tayi masa yiwu babansa, saboda shi bai san martaba uban kamar yadda Allah ya san martaba ubansa ba. Shi ko dan ba a ce ubansa ya kyauta masa ba, dan shi uban ya san martabar dan. An gane? To shine yake cewa mimma yadulluka ala wujudi qahrihi. Abin in ka tsaya kai tunani, abin da zai nuna maka cewa Allah alqaharu ne, wa huwa alqahiru fawqa ibadi. Ai guda biyu ya faɗa ko? Wa huwa alwahid alqahar. Sannan kuma ya ce me tabin wa yursilu alaikum hafaza. An fahimta? To Allah wa huwa alqahiru fawqa ibadi, babu wani wanda yake iya tirsasa dan adam kamar Allah, babu. To yanzu akwai wani mai mulki da ya sai ce ba zai fitsari ba, duk kafita mulkin sa babu. Ko hawa mutum zai yi, in ya ga zai dogon zango sai ya sa namkin ya ta yawo. Ka fahimta? Saboda abin da zai afku a hanya, ko in ya ɗaya wanki, ko misali, eh, ka gane ko? To dole mutum ya fitsari, dole ya bayan gida. In kuma tsautsayi ya sa aka ce ko wani shugaban kasa ko sarki ko gwamna ko waye tsautsayi ya sa, a kasan babu abin da ake kulawa masu mulki da shi kamar abinci, saboda gudun kada su gudawa, gudun kada su ciwo. Shi yasa lokacin sun cin abincinsu, no meal between meals. Ba a yadda mai mulkin ya karya kumallo ya sake cin abinci ba in ba da rana ba, dan kada ya je ya ci wani abin da zai bata masa ciki. Shi yasa duk kallon da zaka yi, ko gwamna ko shugaban kasa ko wani sarki, ba za a taba zuwa taro ci abinci ba. In ko zai ci abinci sai ya je ya gama, sai ya samu wani lafiyayye. Dan me? Saboda kada ya je ya kwashi kansa cikin ruwa. Kamar bature ne, bayan da za a yi bature ya zo ƙasar Afirka ije taron su ya shawo ruwa ya shawo, dan baya son shiga ban ɗakin su. Ba za ka taɓa ganin bature a wani taro ya shiga ban ɗaki ba, saboda kan ɗauki ƙwayar cuta. Duk inda in ya zama akwai taro, to ba zai dai sha ruwa, tun jiya zai daina shan ruwa, inda ba zai ji fitsari ba, dan kada shiga ban ɗakin ka. Kuma har a gama taron ba za ka shiga ban ɗaki ba, sai dai na hotel. Kuma hotel ɗin ba zai sauka a kowanne ba. Shi ne ai alƙali Hussein Sufi ya tambayi wancan baturen John Pedin. Yace to yanzu kai da ka zo ka zauna a cikin ƙasa Hausa, ya kake da banɗaki? Tunda banɗaki na gargajiya ne. Yace duk jarida nake siye, in na gama karatu kuwa da duk takardun da na san ba su da amfanin ajiye, in na je tsuguna sai in zauna akan tattake su in tsuguna, da na gama tashi sai su tafi. Wato kada tururin ma ya taɓa shi.
An fahimta? To haka su masu mulki kullum ba ana kula da abincinsu dan me? Dan kada su je su yi gudawa ta kama su a wani wuri ko fitsari. To amma Ubangiji saboda har yasa ya sa musu bayan da za su, bayan da za su, ga yunwa, ga bacci, ga bakin ciki, ga fushi, ga farin ciki, duk ya sa musu. Kuma da ɗan talakar da mai kuɗi da mai mulki duk wasu da wasu ɗaya nan, ba da yafi wani wanda ya sai maganin wannan, an riga an siye shi an biya. To shine ya ce mimma yadulluka ala wujudi qahrihi, daga cikin abin da zai nuna maka cewa Allah ƙahariyarsa tana nan. Ba abin da kace ƙaharu a sa ka kai abin da baka shirin yi ba, kuma a yi abin da baka saka hana ba. An gane ko? A sa kai abin da baka shirin yi ba, ko a hana ka abin da baka saka yi ka yi shi ba. Misali ranar nan in duk kowa baya son ta sai dai ka shiga daki, amma dole ka fito. In dai zaka fito da tana nan, sai dai ka shiga daki dan kada ka ganta, amma ba ita ka zo ka ce ta tafi ba. Kamar zafi da sanyi, wanne yafi halin mutum, wanne yafi sauƙin mu'amala? Sanyi. Dan zaka isa riguna ka zo da lafiya, amma shi kuma zafi in ya zafi fa sai dai ka tuɓe ko ka nemi AC, in baka da ko ɗaya kuma ka shiga uku. Ga sauro ga zafi, haka masifa goma da goma. Ba bacci, kuma ga rashin lafiya, malaria, in ka hankali ba ta kashe ka. Ai sai yanzu eh take kashe mutane. Subhanahu shine ya ce mimma yadulluka ala wujudi qahrihi, daga cikin abin da zai nuna maka cewa rinjayensa, ƙarfinsa, tasirinsa, ikonsa yana nan. An hajabaka anhu, ya hana ka gan shi, bima laysa bi mawjudin ma'ahu, ba wai dan yayi shi wata shiga ne ba za ka gan shi ba, a'a, kai ya hana gan shi kuma yana nan kawai. Da Annabi Musa ya ce rabbi arini anzuru ilayka, qala lan tarani walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra. Ga shi kaga ba wani waje zai tafi ba, yana nan inda duk ya so ka gan shi a ko ina ne za ka gan shi, amma yana nan din kuma ya hana ka gan shi. To shine kuma sai ka ji an ce ko ina Allah yana nan, shine kuma wannan kuskuren karatun kuma shi kuma. A kamar shi sa mai sala ya ce wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Amma inda ko da yana al'arshi, ka ɗauki ra'ayin masu yana al'arshi ko ma a ina ka ɗauka, to in Allah ya so ka gan shi kana ƙarshen ko ina sai gan shi lokacin. Amma saboda ƙahariyarsa a'a, da ka qaribun ne ba'i, gashi a kusa amma yana da nisa. Amma kaga da Annabi Musa ce yana son gan shi, ya ce to dubi dutsen nan fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, falamma tajalla rabbuhu lil jabal. Kaga a take a nan kawai dutsen yana. To dan haka wannan kamar da Annabi ya ce da Abu Zar da ya ce ya Rasulullah kaga Allah, ya ce Allah arahu nurun, gashi ya je inda Allah yake amma kuma ya kasa ganin sa haske. To shi ne kasaita Allah cewar ga ba wani abu yasa kai ya halaka gaishe. La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Haka kamar misali idanka, ga idanka kana da shi amma sai dai wani ya gaya maka shi ko ka duba mudubi, amma kai baka sai tsaye idanka ba. Kuma ga kai na ni ko hankali da ake faɗa kowa ya san hankali, amma in an ce a ɗauko shi ko rai in an ce a ɗauko shi sai dai ka ce an cire kanka kawai ka tafi lahira kawai shikenan. Amma ba za a iya ɗauko ran da rai da hankali da gani ba kai saka ɗauko shi ba. Kuma yanzu duk yadda kai da ƙarfin ido in ka shiga cikin duhu ba za ka gani ba. To idan ne yake gani ko hasken ne yake gani? Haske. Sai haske ya shiga. To amma kuma idan hasken ya tafi fa, in kana cikin duhu makaho ne kai? To me bambanci da wanda yake galala, wanda ya sami glaucoma? Glaucoma ai wata jijiya ce take tafiya ta mutu.
Ita mai take yi, hasken take kaiwa ko hasken take jawowa? Daga da wajen masu ENT, masu harkar ciwon ido, masu ido, na? Eh? Na? Me kenan? Eh, to ai shi ne shi glaucoma ba ita ce wannan ya mutu ba yake kama shi. To shi ne shi hasken yake jawowa ko kuma hasken ne yake kaiwa ka gan shi? In ka shiga cikin duhu, ga ka a cikin duhu amma ba ka gani ba sai haske ya zo. Amma kuma hasken da zo sai gani, amma in babu hasken kuma kai makaho ne. Me bambancin makaho da mai gani an shiga duhu? To me yasa shi nan fito haske zai gani, wannan ba zai gani ba? Saboda hasken ya tafi. To amma ina kai lokacin da hasken ya tafi ya gani. To yadda ga haka Allah yake, ba shi da wahalar gani, ina kuma da wahalar gani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a lahira nan shiga aljanna za a ga Allah, wani ba zai tura wani ba, wani ba zai kare wani ba. Saboda me? Saboda kowa zai gan shi da gwargwadon darajarsa da imaninsa da martabarsa kawai. Kamar yadda kowa idan zai yana iya ganin abu da gwargwadon ganinsa. Kamar yanzu ni in ba wannan gwaragwaran rubutun ba, in wannan siriri ne ba zan gani ba, in kuma ya ƙara ƙanƙanta kuma sai in dinga ganin wani kamar tafiya tsutsa. An fahimta ko? To amma wani kuma shi kuma yana da idan irin nawan, shi kuma in ya duba shi kuma sai gan shi tartar. To wannan ƙahariya ce ta Ubangiji, kana ji kana gani ya muka wannan. Na?
17 ɗin yana da yawa.
Ha? To ba za mu yi kenan.
Ana yanzu.
Eh? To ba zan Allah muke ba? Ai ƙara sa zabi ko? Saboda ya can gashi albabu sani, ai ba mu je kan babi ba. Shi sa ce wannan naka ya fi kyau. Eh. Sai a dinga zuwa da shi kai.
Za a kawo, za a kawo.
Eh. Af, kan zai sauka. Mutanen fada kaji kuma. Eh to.
Ina na 17 suna da yawa malam, da an duba wasu da mu ɗan rage.
Ba me yanzu ka riƙe na baya?
Na 17. A daidai gwargwado.
Ha? Ai ba na 17 ba ne kake magana. Shi na 17 babi ne, na 16 za mu karanta.
To.
Shi na 17 babi ne, albabu sani, jahalu man arada an yuhdisa gaira ma azharahu Allah.
Na'am.
Babi ne.
Eh.
Na island yau yanzu ƙarshen babi na ɗaya za mu zo.
Na'am.
Zaka ai galo galo ne. Ko? To qiyamul ashiya'u billahi wa kaunuhu subhanahu wa ta'ala alhafizu ala wujudiha. Wannan babi yayi ko abin da karanta shine kaifa yutasawwaru an yahjubahu shay'un wa huwa allazi azhara kull shay'in. Kaifa yutasawwaru an yahjubahu shay'un wa huwa allazi zahara bi kulli me nan bai sa ba, bi kulli ko bi kulli shay, bi kulli shay'in nan bai sa ba. Kaifa yutasawwaru an yahjubahu shay'un wa huwa allazi azharahu fi kulli shay'in. Nan kuskure ne can. Eh, bi kulli shay'in zahara fi kulli shay'in wa huwa allazi azhara ko zahara azhara. Wancan da ya ce kaifa yutasawwaru an yahjubahu shay'un wa huwa allazi azhara bi kulli shay'in, na farko azhara. To kai ma nakan akwai bayani akan. To a ya wannan din za a gyara tunda dai yana da abin da za ku bayar da shi. To eh to kaifa yutasawwaru an yahjubahu shay'un wa huwa allazi azhara ko
Na'am. Azhara. Eh, kullu shay'in.
azhara bi kulli shay'in.
A azhara kullu shay'in.
To wannan ai kamata yayi da gyara ne kawai. Wa fi nuskhatin daidan Azhara me kullu shay'in. Ko ba haka ba? Azhara kullu shay'in. Kaifa yutasawwaru an yahjubahu shay'un, an yahjubahu shay'un wa huwa allazi zahara fi kulli shay'in, ko zahara fi kulli shay'in, bi kulli ko fi kulli fi. Eh, a wai saboda naku a tafi ai shi sa za a gyara wannan bai kawai cewa wa huwa allazi zahara fi ko bi. To wannan fi kulli shay'in ce. To shikenan sai mu tafi a haka, tunda ɗin nakun yana nan kenan. Eh, to kowa na sai yana nan kenan. To baka ba? To tunda abin da zan karanta naku yana nan gaba da bayani kawai. To bari mu dawo. Kaifa yutasawwaru an yahjubahu shay'un wa huwa allazi azhara kulla shay'in? Kaifa yutasawwaru an yahjubahu shay'un wa huwa allazi zahara bi kulli shay'in? Kaifa yutasawwaru an yahjubahu shay'un wa huwa allazi zahara fi kulli shay'in? Kaifa yutasawwaru an yahjubahu shay'un wa huwa allazi zahara li kulli shay'in? Kaifa yutasawwaru an yahjubahu shay'un wa huwa az-zahiru qabla wujudi kulli shay'in? Kaifa yutasawwaru an yahjubahu shay'un wa huwa azharu min kulli shay'in? Kaifa yutasawwaru an yahjubahu shay'un wa huwa al-wahid allazi laysa ma'ahu shay'un? Kaifa yutasawwaru an yahjubahu shay'un wa huwa aqrabu ilayka min kulli shay'in? Kaifa yutasawwaru an yahjubahu shay'un wa lawlahu ma kana wujudu kulli shay'in? Ya ajaban, kaifa yazharu al-wujudu fil adam? Am kaifa yusbitu al-hadisu ma amallahu wasful qidam? An fahimta ko? Wannan shine kamar mamaki ne cewa ya za a yi kaza ce kaza, ya za a yi kaza ce kaza, ya za a ce kaza kaza. To wannan duk yana cikin abin da yake kwasar mutane, musamman waɗanda suke ganin su masu hadisi ne ko su masu aƙida ce ta salafiya ko ta Ahlus sunna, sai su ga cewar kamar a da'iya sufanci ne, kafirci ne, ba daidai ba ne. Dan me? Saboda rashin fahimtar shi me yake so ya faɗa. Su kuma waɗanda suke yan haƙiƙa sai su ɗauki irin waɗannan karatukan, sai kuma su zo su gina ɓarnarsu ta kafirci. Sai da ai rubuci ya ce da su kafirai, kaga ba sai mu faɗa a matsayin shi muka wakilta ko yawwa. In da can mun yi shiru mun ba hankali, to kaga tunda an faɗa da wasali kuma sai mu wasali. An fahimta ko? Kawai shikenan sai mu dinga kotun muna ajiyewa. An gane ko? To ya ce nan wannan zai fassara maka wanda shi Tijani ke ganin aje a tsaya. Ka fahimta ko? Cewa mimma yadulluka ala wujudi qahrihi. To kafin nan ɗaya na 14 alkaunu kulluhu kaza can da yi magana shine sai ce kaifa, ta yaya yutasawwaru, yaya ma tunaninka zai zo maka da cewa wai an ya hajubahu shay'un, ka ɗauka wani abu zai iya hana ka ga Allah. Ta yaya wani abu zai hana ka ganin Allah? Ta yaya? Ta yaya? Wa huwa allazi, alhali Allah shine wanda azhara kullu shay'in, komai ka gani a duniya shi ya sa ka gan shi. To shi kuma mai sai zaka ce ba zai gani ba? Zai ganu, shi ne bai da gan shi ba kawai. Zai ganu, shi ne bai da ka gan shi ba kawai. Kamar misali, yin yanzu misali aka zo aka samu sarki a zaune, ka zo ka gama surutun ka fada sun ne maka zance bebe ne shi ko kuma a shi ne daga mai magana ba. Shi ne daga mai magana ba. In yi gana ma sai ita ce a'a, amma shi ne bai so ya magana ba, don haka ya bar fadawa suke cewa an yi da ba a yi ba. Shi kenan an gani kai shi ya ga dama ba wani ba.
Kaifa yuta, to ta yaya ma yuta sawaru hankalinka zai shirya maka cewa an ya hajubahu shay'un, ka ɗauka ko na abu zai iya halaka ganin Allah. Ayo ai baka buƙatar sai ka gan shi kuru-kuru. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahida. Ko bai zai gwada maka Allah da ka gan shi, da kaga wannan kujerar, ai ko ka ce kafinta, ko kuma ka ce min dai akwai kafinta zaka faɗa kawai. Ko da kaga aikin kafinta, kafinta zaka ci, da kaga rufi kafinta ne, in na ɗakin ne na magini ne. Daga kowane abu shine zai gwada maka shi kansa, ba Allah ne zai gwada maka shi kansa ba. Baka buƙatar sai ka ga Allah kalalarsa da zaka ce akwai Allah, aikin Allah za ka gani tabbatar ma. Yanzu da kaga kowa da riga a jikinsa sai an ce da kai tela. Yanzu duk wani ɗinki da kake gani ka san telan, amma da ganin rigar ka san tela ne, amma kai baka san telan da ya ɗinka mutum rigarsa ba, amma dai ka san tela ne, amma ka da akwai telan sai dai baka san shi ba. Rashin sanin sa ya kashi rigar. Sai yi kanin kawai sai ka baka buƙatar sai ka ga Allah kalala. A'a, tun daga aikin sa nan kana gani, shi kenan ba sai ka gan shi ba, shi aikin sa ya tabbatar yana nan. Naka wanda ya ce baya nan ya zo da hujja. Tun daga ran da ya fara cewa yana nan ba ne taba cewa a'a, sai dai shi ya zo ya ce bai yadda ba shi kadai. Cewar bai yadda akwai Allah ba shi yasa akwai shi, dan ba a musun abin da baya nan. Ko kasancewa yana nan shi za ka yadda babu shi, inda ba nan kai tunanin abin da babu mana na zai yiwu ba zai ka tunanin abin da babu ba. Tunda ba za ka iya tunanin abin da babu ba, to abin da kace babu shi to akwai shi, samuwarsa ne yasa kace babu. An gane? To na abin da malamin ke so ya ga ma, kada ka ce wai sai ka ga Allah karara, aikinsa ya ishe ka kawai, ya tabbatar maka yana nan. Wannan kamar raddi ne gwazu ke ganin su Allah za su gani arinallaha jaharatan da mutanen Yahudu suka ce, to me ne sai kaga Allah a fili tun daga abubuwan sa nan yana yi kana gani, ko baka iya cin karo da nasa ba. To kaifa yutasawwaru, ta yaya ma hankalin mutum zai suranta masa cewa an yi hajuba hushu'un, ya ji cewa wai ya baya ganin Allah, alhali wa huwa allazi, alhali Allah ne da kake so ka gan shi karara, azhara kullu shay'in, komai ka gani a duniya shi ya bayyana da shi komai. So kaka abin da ya ishe ka, kamar yadda ka ga riga tela ne yayi, baka san telan ba amma kuma kayan da telan. Yanzu motocin da ake kawowa aka ce Toyota, sai ka yi Toyota, kuma a ina ce da kai Toyota nan wani ne ka ce mutum ne ko kamfani, kuma ka yadda, amma baka taba ganin mai mota ba. Mutum nawa ne taba ganin wanda yayi mota a nan? Amma mun yadda da motar ko muna shiga. Wannan bai tashi motar da bata nan ba, mai motar baya nan ba. Da ka rashin ganin wanda yayi abu ba zai kori abun ba. Kuma idan kana son ka ga wannan mutumin, ga abin da yayi, shikenan. In ɗinkin nan yayi kyau, to ya gwada maka gwanin tela ne. Da ka baka buƙatar wani abu, gwaninta ta bayyana. In ɗinkin nan bai kyau ba, ya gwada maka rashin gwaninta sa. Ko shikenan. So da ka yaya ma za ka zo hankalinka, kada ma ka yi hankalinka suranta maka, domin ko me ka duba zai nuna maka akwai Allah ne. Kaifa yutasawwaru, ta yaya ma za a zo a yi wani tunani an ya hajuba hushu, a ce wani abu zai hana ka ce wai za ka kasa ganin Allah. Wa huwa allazi zahara bi kulli shay'in, alhali kowane abu ya bayyana zaka gan shi a wurin, ya bayyana da komai. Wa huwa allazi zahara bi kulli shay'in, shi Allah ya bayyana kowane abu ka duba zai gwada maka Allah. Kaifa yutasawwaru, ta yaya zaka zo ka dinga surantawa ko da dinga yin tunanin cewa an yi hajiba hu shay'un, ko wani abu zai hana ga Allah. Wa huwa allazi zahara fi kulli shay'in, wanda komai ka duba za ka ga Allah a cikin wannan abu. Kamar za ka tela yanzu, da tela mai dinki da mai dinka rumi, ai ba teloli ba ne. Idan ka ga kaftani an mata rumi, ai kuwa san rumi ko? Wannan masu kaftani ga hina jikin mutane ko surfani, ai tela daban mai surfani daban. To idan ka zo ka ga riga kaftani wanda aka yi mata surfani, da gani ka san wannan tela mai surfani ne, da wannan kuma tela ne mai ɗinka riga, daban suke. To me yasa ka gane bambancin su? To da ka shi ma Allah shi ma haka ne, shine sai yake ce da kai Allazi zahara fi kulli shay, komai ka duba zai gwada maka yana nan. Kamar yanzu zaka dubi rigar wannan ka ce wannan rumin mai ɗinkan mutanen kulkul ne suka yi rigar, kuma wani tele ne ɗinka. An fahimta? Shikenan. In ka ga mota, ba duk kamfanin mota ne suka zama su suka yi mota da tayarta da injinta. Wani kamfanin taya kawai yake yi, tayarsa aka siya, ba ta motar ba, mai kamfanin mai motar ba ne yake da taya. Wani kamfanin motar kuma inji kawai zai, wani kuma body zai, da kujerun motar, sannan wani kuma zana motar zai yi. Amma idan kana da masaniya da kaga mota sai ka ce to akwai wanda ya zana ta, akwai wanda ya yi kujerunta, akwai wanda ya kaza, ya da ganin su a fi kulli komai ka duba a cikin sa za ga Allah, kamar da komai ka duba za ga wanda ya yi wannan aikin. To duk da zaka shiga tunanin to yana nan ko baya nan, bayan ga komai ka duba zai ga ma fi kulli shay'in. Kaifa yutasawwaru, ta ya za a yi wani tunani an yi hajuba hushin a ga cewa kamar Allah babu shi, wa huwa allazi zahara li kulli shay'in, wanda ko wani abu zai shi yake bayyana da shi, shi ne yake bayyana da kulli, kowane abu ya bayyana Allah ne ya bayyana da shi. Ko bai kaga ya bayyana to Allah ne ya bayyana da shi. An fahimta ko? Kaifa yutasawwaru an yahjubahu shay'un, ta ya za a yi tunanin cewa wai a ce ba Allah ko wani abu ya kare a ce ba Allah, wa huwa zahiru, wanda yake gashi na a fili, qabla wujudu kulli shay'in, kafin kowane abu ya bayyana a duniya Allah ya riga ya bayyana. Me yasa ya bayyana? Saboda halittar da yayi ta tabbata ya bayyana ko ne shikenan. Kaifa yutasawwaru, ta za a suranta cewa an yi hajibahu shay'un, wani abu zai hana ga Allah, wa huwa azharu min kulli shay. Duk wani abu da zaka gani, kaga tela, kaga kafinta, to Allah ya fi wannan fitowa fili. Yadda zaka iya gane tela da dinki, to Allah ya fi gane tela sauƙi. Dan ko telan zaka gani tukunna, ya fara nuna maka Allah kafin ka ga dinkin sa. Ko an gane? To da haka Allah ya fi abin da zai fara bayyana ka gani saukin gani. Wa huwa azharu min kulli shay. Duk wani abu da ya fito fili ka gane tela, ka gane kaza, to Allah ya fi wannan bayyana, domin ko shi ya bayyana kafin wannan. Kaifa yutasawwaru an yahjubahu shay'un, ta ya za a suranta cewa wani abu zai hana ga Allah, ma'ana a ce babu shi. Wa huwa al-wahidu, Allah shi kaɗai ne tal, allazi laysa ma'ahu shay'un, ba wani tare da shi. Qul huwallahu ahad. Kaifa yutasawwaru, kaifa yusawwaru, kai ko a'a yutasawwaru ne nan kuma kaga a gyaran dole ne wannan mallan Nasiru. To ai ya ce kaifa yusawwaru, a kaga ba zai yiwu ba ai. Dole a ce yi tasawwur din. Eh to. Eh? Eh to. Kaifa yutasawwaru an yahjubahu shay'un, sai ya za a suranta cewa akwai wani zai kare ganin Allah, wa huwa aqrabu ilayka, bayan Allah ya fi kusa da kai min kulli shay'in, wa huwa aqrabu ilaykum min hablil warid, wa huwa aqrabu ilayka, Allah ya fi kowa kusa da kai min kulli shay'in, daga kowane abu da yake kusa da kai, to Allah ya fi wannan abin kusa da kai. Kaifa yatasawwaru an yahjubahu shay'un, ta ya za a suranta cewa wai wani abu zai hana ga Allah ko a ce babu Allah, walau lahu, wanda ba dan Allah ba, ma kana wujudu kulli shay, ba wanda ba za ka gani a duniya ba dan Allah ba. Ya ajaban, kai abin mamaki ya isa ga wanda yake ganin wai shi ba zai da Allah ba sai ya gan shi kalala, ya kasa ganin ayyukansa za su gamsar da shi, sai ya gan shi sannan zai amshi. Kaifa yazharu wujudu fil adam, shin abin da babu shi aka same shi bai sheka ba? Abinda babu shi aka same shi, yaya abin da babu shi ya samu? Wannan bai sheka cewa akwai Allah ba. Abin mamaki ka tsaya kana neman wannan sai kaga Allah kalala, abin da babu shi ya samu, ai ya tabbatar maka. An fahimta ko? To kamar misali wanda yake ya san kamar gyaɗi-gyaɗi, Da ba daji ba ce. To wanda bai san gyaɗi-gyaɗi tana daji ba, ya zo ya ganta aka ɗauko masa hotonta tana daji da tafasa da tarkatai. To ai da ganin aka ce wannan shine nan. To yanzu shi wanda ya san ta kafin ta zama gyaɗi-gyaɗi lokacin ba gidaje, ya zo kuma ya ga abin nan, ai shi ya san da ba ita aka same ta. To ne na ma in ka zo ka ce a kai ƙarya ne, to in ka ce gyaɗi-gyaɗi ƙarya ce, su mutanen unguwar daga ina suka taso, alaka su kasancewar za su ce shekara ta kaza, shekara ta kaza da zuwa shekara ta kaza, wannan ginin shekara kaza, wannan kamar misali in ka je, in misali aka zo aka ce da kai abubuwa sun yi tsada kake musu, to sai ka je ka ga cewar wani ya je ya yi ginin gidansa, siminti ma da ya siya buhun simintin yana ₦1 ko ₦2. Tun da za ka je ka sami gidaje ga suna an gina su manya-manyan gidaje, simintin buhun siminti bai kai ₦5 ba. To in aka zo aka ce da kai ya aka haka, to in ya zo aka tabbatar maka za ka kare ta, in ya je ɗauko maka rasit cewa wannan gidan nan da na gina shi siminti yana ₦2 ko yana ₦1.5 na siye shi, ko yana sule 7 da sisi na siye shi. To in aka zo da can haka ne, ba haka ba ne. An gane? Da aka to wannan juya wanda abubuwa suke juya sun tabbatar maka akwai Allah. Na?
Irin a ce an gina gidan Murtala miliyan 3.
Yau misali ta gina gidan Murtala miliyan 3. To ai da babu haka. Da gidan Murtala ma yayi shi ba fili ne ba dai, daji ne kango da kuddufi. Eh to shine ya ce ya abin mamaki. Kaifa yazharu alwujud fil adam, yanzu yaya abin da babu shi ya zo ya samu? Ai daga samuwar abin da babu shi ya ishe ka mamakin, ya ishe ka kasan akwai Allah. Am kaifa yusbitu alhadisu ma amallahu wasful qidam, shin wai kazo ana magana wai dan adam ba shi da farko, sai ya za ka zo ka tunanin bai da farko, bayan ko tabbatar ba shi da farkon babu ita, sai tabbata yana da farko. In ka zo ka ce dan adam ba shi da farko, misali kaifa yusbitul hadisu ma amallahu wasful qidam, idan ka zo ka ce Allah ba shi dan adam ba, to shi waye shi dan adam din? Ai da babu shi ya zo, to zaman sa ba shi da shi, dole wanda ya yi shi ya riga shi. Shikenan, an fahimta? To shi nan da yana ƙoƙarin ya nuna maka cewa Allah yana nan, kamar yadda Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq wa alam. An gane ko? Wa huwa alqahiru fawqa ibadi. Dan haka gashi nan wa fi anfusikum afala tubsirun. To samuwar Allah ake so ka tabbatar yana nan. Tunda ka tabbatar yana nan, to kuma aka ce ko ina kake yana da ƙarfi da ilimi da zai sa abin da kake yi, to shikenan. Shi yasa wancan babi na gaba shi ne cewa man taraka ma taraka min al-jahli shay'an man arada an yuhdisa fil waqti ghayra ma azharahu Allah fihi. Wanda ya zo yanzu ya ce dole sai dare yayi, eh waye jahili sama da shi? Ko wanda yanzu nan gashi ƙarfe 1:23, shi kuma ya ce dole sai ya zama ƙarfe 1 dare, ga min yadda zai iya yin wannan aikin. To kamar yadda ba zai iya wannan ba, to haka ma ya zo ya ce babu Allah wasa ne. Wannan ya isa ya gwada maka cewar akwai Allah. Kun fahimta? To duk waɗannan abubuwan yana gina su ne, akwai inda za a je, so yake gina maka tunanin rayuwa. Amma ita rayuwa in babu Allah a cikinta, babu rahamar Allah a ciki, ba ilimin Allah, ba ikon Allah a ciki, ba shari'arsa, ba za ta kyau ba. Daga in kana son rayuwa ta kyau, to sai da shari'ar Allah, sai da hannun Allah sannan zai kyau. In ko ba hannun Allah a cikin abu, ko me ka tsara ba zai kyau ba, barna ce kawai. An fahimta ko? Daga duk abin da kake so yayi kyau, to ka nemo Allah ka sa a ciki. Mai waƙa yana cewa aikin ka babu ya ɓaci inda Allah a ciki. To
Kamar shi wata sanarwa yake cewa
To, ai yayi.
Wannan kuma ya ce wai
Wannan Abdullahi Umar Madobi da ya rasu, baban wannan ango, to Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya bashi firdausul a'la. Duka ayyukansa na gari Allah ya bashi da mafi girma a kansu, dukan kurakuransa kuma Allah ya canza su ga lada. Ƴaƴansa Allah ya ba su lada mai girma, iyalinsa Allah ya ba su haƙuri da juriya da lada mai girma, mu kuma Allah ya ba mu tsahore da lafiya da wadata da farin ciki. To.
Ya ce wai alkhairai ne a nan ƙasar wanda wasu ƙasashen ba su da shi?
La haula wala quwwata illa billah. Yanzu idan mutum ya zo yana neman alherin da yake Najeriya wanda babu shi a wata ƙasa, to yanci ba kawai wanda babu yanci kawai tukun. Duk wata ƙasa a duniya ba ƙasa mai yancin Najeriya ba, yanci za hauka nake zance ba, yanci sahihi. Na farko dai za ka yi kuɗi komai yawansa kuma ka zauna lafiya, ko kuma ba za a zo kana kallon faɗan bol da ɗan sinima, in yawan su kuɗin aka shiryo masa wata lalata da shari sai an karya shi. Dubin da ka dinga wafe ne na so da ka abin nan. Kuma wata ƙasar ma in ka je ka koda su irin su Sudan ɗin nan, kai ba ko baka saka je ka ce zaka kuɗi ka sha ba, ko Saudi Arabia nan da ake ganin ta kamar ta Allah ce, to ba za ka je ka yi kuɗi ba ɗan ƙasar ba ka sha, ko ɗan ƙasar ne in ba ka yi hankali ba. Amma a nan sai ka mallaki fan taɓa sama ba ruwan wanda kai sam. Sannan kuma bayan wannan duk musiba, wannan ya sata, wannan ya ɗiba, wannan ya kamfata, amma in wani ɓarawon ma ya zo zai sake samun abin da zai ɗiba, in wani mai kirkin ya zo zai samu abin da zai kirkin da shi. Yanzu irin kuɗin da ake faɗa ana yin kaza, in a wata ƙasar ne, ina ƙasar zata? A Kenya da Uganda da waye, an yi lokacin da hatta a Kenya botan nan bota sai ka bi layi don a shafa maka a biredinka, a biredin kana so. Amma a nan ko gatin ma ba wanda ya damu da ita, ko bare kuma kai magana kan albarkar noma.
Wallahi yaro da gani bai yi shekara 9 ko 10 ba. A jeji fa ya yi alwala zai sallah la'asar. Na ce shi kai ka kira mu ya ce a na yi sallah. Ya ban mamaki.
Eh to.
Ya makare ya yi sallah zai.
Eh.
Ba wanda ya tsaya a kansa.
Wato alherin ai shine kuskuren da ake yi yanzu.
A Najeriya ta yi.
Rabon da a yi wa Najeriya waƙa wajen shekara 40, ai wa Najeriya waƙa ita kanta, sai dai ai wancan ai wancan, amma ita Najeriya ai mata waƙa ko ai wa jiha waƙa sai dai a wani mutum. To da ka shi sa baka jin alherin. Amma ka je ka ɗauki waƙar Mu'azu Hadeja, Allah ya ji kansa, ka ji yanda yake yaban tutocin Shehu, ko Kano ta damu shigari, garin da ba kaza kaza, gari da kaza kaza, Hadeja birnin kaza, gari Katsina birnin, ka je ka karanta waƙar Mu'azu Hadeja, ka ga ma ba ma Najeriya ba, iya arewa kawai, ka ji yanda abubuwan ta suke masu kyau. An fahimta? Da ka ai alherin da ke cikin Najeriya bawan Allah ai sun fi 100. Na'am. Ayo, na kabilanci ba? Na jinsi ba? Ha? To yanzu ko Kano ɗin nan kaɗai ba ta ishe ka ba? Ko daga ina ka zo ka zo na ka saje ma ka tafi? Ko? Da haka alherin da ke cikin Najeriya ya fi 100 bawan Allah. Ka ga alheri na wadata da ba ta karewa, ga alheri na mutane da suke shirye su ba Allah, ga alheri na mutane masu su bi doka dan sun rasa mai jan su su bi dokan ne. Eh? Na? Gawa? Ga tausayi da rahama da yake ke ciki. Saka alherin da ke cikin Najeriya ba shi da iyaka. Abin da yake cutar mu shine da ba a fito maka da shi. Har kana ganin kamar babu alheri. Yanzu misali da mutum ba ya mutu da kowa yake ƙoƙarin ya taimaka a kai shi abin ne shi. Ko? Kuma yanzu a ta a Misira, yanzu in ka je ka mutu a Saudi Arabia sai an yi yawon duniya kafin a yi da abin ne ka.
Mu ko nan kawai likitan za a tabbata ya da ka mutu a ji abu ne kawai. Ko?
Wani gurin masu an siyo shi sai an sai abin gurin da za a
Sai ka siya. A kowane ma a ƙasar kudu ai su ma haka ne. Sai an yi wannan. Mu ne nan alhamdulillah mun gode Allah. Da aka wannan alherin na ya kamata a samu wani je ya rubuta littafi akan alherin Najeriya. Ka je ka samu waƙan Mu'azu Haɗe da kawai ka karanta ya ishe ka. Amin. An fahimta. To.
Ai wata rana wani bawan Allah mara tafiya da shi a mota sai yake cewa Najeriya tana da arziki, kuma sai yake cewa ba ta da wani arziki. Sai yake ce sai a kiyasta ta to da inda ta fi kowace arziki, sai yake China. Sai China tana da ta kowane tattalin arziki, yake ai za ta ba ma America baki. Sai to an yarda. Sai to a ɗebi gwamnonin Najeriya da kuma ɗan majalisun a kai China. Sannan a ɗebo na China a kawo nan a samu shekara 10 sai a ga yadda. Kuma ka gani irin aikin da suke a China, mu ma nan da China su mana a ga wace ce mai arziki.
Sai tana ba ta da arziki. Wato ba mai arzikin Najeriya a duniya. Kawai sai dai in aka samu ballagaza, mu da ce aka ce ballagaza ce mun yadda, wannan kuma laifin na ballagazanci na waɗanda za su yi shugabanci ne, amma ba wai na Najeriya ba. Ha, me yasa wancan ba Misiran can da Kiristan nan na Misira wanda ya je Butrus Gali, Butrus Gali, ai kaga da shi cewa yayi in yayi ritaya Najeriya zai dawo.
mutum gani
Abin da yasa kawai yan jirgin jimu da aka zo ne kawai ki dawowa. Amma saboda kowane ɗan duniya da ya isa in ya zo Najeriya ya koma garinsu alfahari ke ya zo Najeriya. Kowa shi ko ɗan wace ƙasa ne inda ya zo Najeriya ya zauna, to in ya koma garinsu alfahari yake ya zo Najeriya, saboda ya zo ƙasar da tafi kowace ƙasa. Wanda duk ya yawon duniya ya san ba kamar Najeriya. Kawai dan mai yiwuwa kila saboda ni'imar da Allah ya mana ne ta yawa sai ya haɗa mu da ballagaza suke shugabantar mu. Kawai saboda kada Allah ya mayar da mu mu ji kamar muna aljanna. Ne wa kila shi sa ka san Allah kuwa cewar maimakon kila shi yasa kila saboda ni'imar da muke da ita da alherin da muke da shi da albarkar da muke da ita shi yasa ba ma samun lafiyayyun shugabanni da za su yi mana shugabanci mai kyau. Dan kada mu kowa ko mu shiga kin ban Allah kila. Ta yiwu shi yasa Allah ya tauye mana wannan. Amma ba haka ba, Najeriya in ta samu lafiyayyen shugabanci mai kyau ai babu kamata. To amma matsalar shine hankalin. Samun mai hankali da tunanin shugabance ka shi kake buƙata. Yau da gobe kuma zai zo. Mu ma wata za mu samu namu mahatir, namu likon yu din. Eh, za mu samu. Lokaci ne tunda ba za a cire rabo ba. Waɗannan duk wasan kwaikwayo ake yi, kamar in za a fara yin bol ne, ƴan yara su zo su yi bol ɗin tsin masu tashi. Ina jin shi suke in sun gama Allah zai kawo lafiyayyu. An fahimta ko? Shi ne dalili. Yawa lokaci ne a hankali. Kada wanda ya ɗauke ransa cewar za ka samu ni'ima a Najeriya. Yanzu da can da mutane ɗalibi a makaranta a bashi riga, a bashi kuɗi, a bashi abinci,
in zai taho gida kuma a bashi.
a bashi kuɗin mota. Eh, kaga wannan jin daɗi ne. Yanzu da can ka shiga biyu ken nan kamar nake gaya muku da in kai ka shiga biyu ke abincin da ɗalibi zai ci yadda ka san kana Turai ko da su da sisi ko su da biyu za ka samu abinci da kwai da kofi da madara da chips da nama da waye, sai abin da ka zaɓa, ga conflict ga waye ga waye, kawai da safe za ka ɗiba ka more. To ka zo ka nan fire bottle da ya take su ne bakwai da sisi ake ba mutum duk sati ne, sati ne ko ta fan lamatin bayan kuɗin ake ba mutum da a fire bottle nan inda KTC take biya ake duk wata ake biya ɗalibi za a bashi ko fan uku ne, lamanta ma kuɗin da ke bayarwa. Wannan ita wannan yi in ka shiga aji huɗu ma kuma a baka babban riga kamar SAS, babban riga za ka sa farasal ran juma'a saboda zuwa juma'a
Yan bayan ne daga bayan
ko ka saka eh ka gani kuma baka kaftani komai kyauta ka more. Da ka wannan morewar da muka yi muka sha daɗi za ta dawo mu sake sha.
Insha Allah. Eh, sai dai daɗin jin akwai wahala, akwai jin daɗi, amma wannan jin daɗin zai zo. Amma a wancan lokacin ma Allah isa ake, ba wai ba Allah isa ba ne yanzu ma kuma Allah isa ta yi wancan ce ta dawo ta biyo bayan wannan. Kada mu fitar da rai, kada wani mutum ya fitar da rai alheri a Najeriya zai gyaru. A'a, kamar yadda lalata take da ƙarshe, to gaskiya ko ba ta da ƙarshe. Ita ce mai ƙarshe ta lalata, tana nan. Allah zai kawo lokaci ne in yan wasan kwaikwayo suka gama wasan kwaikwayo, to sannan kuma sai kuma zuwa wasan gaskiya. Kila saboda Allah so yake yi mutane su ji zafi, nan da in gaske ta zo a ga za su yadda ko ba za su yadda ba. Kamar annabta ce, in Allah zai kawo ta sai mutane sun gama lalacewa sai ta zo a ga waye zai imani. Ko Allah ya shirye da mu. Akwai dan Ali Baba Mahmud, yaron kirki, Allah ya masa rasuwa. Shine abin da ake gaya muku kullum da bakwaji, malaria shegen ciwo ita ce ta kashe shi. Malaria shegen ciwo, amma mutane suna wasa da ita. To yaron kirki, yaro mai mutunci, mai ladabi, mai nutsuwa, an gane ko? To Allah ya masa rasuwa. Sannan kuma akwai Comrade Idris Ngurgini, shi ma Allah ya wa mahaifiyarsa ya rasuwa. Sai waye kuma? Na? To ga Dr. Turaki na education, shi ma mahaifiyarsa ta rasu. Da kuma Bashir Cigari, ƙarƙanin matarsa, shi ma Bashir Turaki, ƙanin matarsa. Yau kuma ga irinsa Kaciko na radiyon Kano, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Na? Eh, haka ta ne tun game da hawan jini. Kaga shi ake gaya muku, ana faɗa ba ku gamsuwa. Ya kamata ku dinga kula da lafiyar ku. Mutuwa dole ce, amma ya kamata ka mutu a nitse kuma ka shirya. Yawa, ba kawai ka mutu baka shirya ba, ba a nitse ba. Duk fafutukar da muke shine mu ga cewa mun mutu a cikin nutsuwa, ko ban mutu akan lokaci ba. Mu ƙara tafiya. Yawa. Eh. Eh. To ai ƙarshen malaria ba za ta kawo da waɗannan mutanen ba. Yawa, sai dai haka, amma waɗannan mutanen samun lokaci ba za su iya kawo maka komai ba. Duk wanda yake tsammani to faɗa yake yi. Babban maganin malaria shine tazargade da leman tsami. Aƙalla duk sati ka sha kofi ɗaya. Kawai, saboda ya ta shekarar 100 a jikinka. Da kuma shan ruwa mai yawa. Amma babban maganin malaria shine ka jika tazargade da leman tsami. Kawai. Aƙalla sau ɗaya a sati. Kada ka wuce sau ɗaya a sati. Ka gan kullum kana shan sau ɗaya a sati, sau ɗaya a sati, in ma tana kwance kana ƙara abu da ɗinta. In kuma kana da alsa, ka bari sai ka ci abinci ka ƙoshi sannan ka sha ta. Kada ka sha ta baka ci abinci ba, saboda lemon tsamin. Yauwa, ka jika ta kamar ka da daddare, misali da ya ƙarfe 2 na yamma ko ƙarfe 5, ka ɗebi ɗan tazargaden ka ka dinka ka zuba, ka samu lemon tsami guda biyu ko uku ka yanyanka ka jefa, sai gobe da safe sai ka haɗa da tazargaden da lemon tsamin kamar kana dama fura, ka mutsike ka tace. In ka gama cin abinci ka karya, ka sha kofi ɗaya, sai wani makon sai ke nan shi ka. Amma maganin malaria ne ba za su iya ba.
Kuke ma ya zai malam.
Na?
Sai a kai a ranar Juma'a.
Eh.
Wallahi da na yi jijiye
In kuma in malaria ta kama ka, inda duk ka sha ta zarga da lemon tsami sati guda za ka warke. Kware kuwa. Musamman da damuna yanzu, tun da dama sun ce za a yi malaria yanzu. Eh, an fahimta. To Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya ba su firdausul a'la, mu kuma Allah ya ba mu tsawon da lafiya da wadata da farin ciki.